حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته، فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله، والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Lahadi, wanda ya daidai da 21 ga watan Zulhijja, shekara ta 1447 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 7 ga watan 6, shekara ta 2026 miladiya. Zama na 36 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Hiqbatun Minat Tarikh, wallafa shehun malami a Sheikh Uthman bin Muhammadin al-Khamis, hafizahullah. A idan ‘yan uwa suna tare da ni, yau za mu tashi ne a gabar magana da malam ya ce amur ramadati sanata 18. Ana cewa arramadatu, ana cewa arramad biduni ta'ut ta'anis. Am ana nufin shekara kenan. Amur ramadati wannan mudafun ne wal mudafu ilai, ana nufin shekarar da ake cewa amur ramadati, wanda ita ce shekara ta 18 bayan hijira. Haka malam ya faɗa a nan wajen. Idan ka koma cikin Tarihul Islam wa Wafayatul Mashahiri wal A'lam mai mujalladi 52, wanda yake ta haƙiƙin Addaktur Umar Abdulsalam Tadmuri, za ka ga ya sauka a hashiya yake cewa amur ramadi, ice arramadu ana nufin alhalakatu, halaka ke, mutuwa. Wa summiya amur ramadati li'annaha halakat fihi nasu wal amwal. Ice an cewa wannan shekara ne amur ramadati saboda rayuka da dukiyoyi da suka halaka a wannan shekara, shi yasa aka ce da ita amur ramadati. Haka ya faɗa. Wannan maganar kuma da ya faɗa, wasu malamai sun faɗi waninta, wasu malamai sun faɗi wani abu ba wannan ba, cewa dalilin da isa aka ce da ita amur ramada wani abu ne na daban. Idan ka koma cikin Alkamil fi Tarikh wajen Ibnu Athir, za ka tarar Ibnu Athir yana cewa fi sanati 18, a shekara ta 18, asaban nasa maja'atun shadida, yunwa mai tsanani ta samu mutane. Kaga ya ce a shekara ta 18, wanda wannan Shine abin da Imamu Zahabi, a Imamu Ibnu Jarir at-Tabari ya tafi a kai a cikin Tarihul Umami wal Muluk, cewa shekara ta 18 aka yi wannan yunwa ɗin, kamar yadda Ibnul Asir ya faɗa. Kai balma in ka karanta abin da Ibnul Asir ya tattauna a ƙarƙashin Amur Ramadati, za ka gane kai tsaye ya kwaso su ne daga cikin Tarihul Umami wal Muluk a wajen Ibn Jarir at-Tabari, wanda Ibn Jarir at-Tabari ya rayu ne ƙarni na uku bayan hijira, Ibn al-Athir ya rayu ƙarni na bakwai. To Ibn al-Athir yake cewa a shekara ta 18 ne, kamar yadda na gaya muku irin abin da Ibn Jarir ya faɗa. Amma ka koma cikin Tarihul Islam wa Wafayatil Mashahiri wal A'lam na Imam Zahabi, za ga shi kuma yana cewa a shekara ta 17 bayan hijira wannan abu ya faru. Wasu daga cikin malaman tarihi suka ce wannan yunwar an yi ta ne a ƙarshen shekara ta 17 bayan hijira, kuma ta shigo har farkon shekara ta 18 bayan hijira. Wataƙila idan kana son ka haɗa zancen biyu, sai ka ɗauki wannan maganar ta uku. Ya ce Ibnul Afir ya ce wa ƙahdun, da rashin ruwa, yunwa mai tsanani da rashin ruwa. Ya ce wa huwa, wannan yunwar mai tsanani da fari da aka yi shine dai Amur Ramadati. Ice wa kanatin rihu, abin da yasa aka ringa ake kiran wannan shekara da Amur Ramadati, ya ce wa kanatin rihu, iska ta kasance tashfi turaban karramadi, iska tana kaɗawa sai ta kwashi iska, tana tada ƙura, in ka kalli ƙurar kai ka ce toka ce, ashkala, ƙasa ta zama ashkala. Saboda haka idan iska ta ɗebi ƙasa sai ga kaman tana watsa toka sama ne, saboda babu ruwa, rana ta ƙona komai. Shi yasa aka ce da ita, in ji Ibn al-Athir, ya ce a turaban karramadi fasummiya Amur Ramadati, sai ake ce da ita Amur Ramadati. Ya ce washtaddal ju'u, yunwa ta yi tsanani, hatta ja'alatil wahshu ta'awi ilal anasi. Haka yayi dabbinsa shi Ibnul Athir a cikin Alkamil fit Tarikh, haka ya ce har sai da ta kai hatta ja'alatil wahshu, har sai da dabbobin daji irin su kura da zaki, ta'awi ilal anasi, sai da koma suna komowa gurin mutane, suna rayuwa kamar awaki da tumaki, saboda daji babu abin da za a ci. Sun dawo cikin mutane, yadda tumaki da awaki a gindinmu suke ci, su ma sun zo a nan suke ɗan samun abin da za su ci. Na ce haka ya ce ta'awi ilal anasi a wajensa. Amma ku koma wajen Aliyu Sallabi, za ka tarar ya ɗauko maganar daga wajen Ibnul Athir, wanda shi kuma Ibnul Athir asali ya ɗauko maganar ne a Tarihul Umami wal Muluk ta Ibnu Jarir al-Tabari. Shi kuma yanda Aliyu Sallabi, a Dr. Aliyu Sallabi hafizahullah, ya yi dabtin abin, sai ce ta'awi ilal insi, sai ya zama na dabbobin gida ya zama sun dawo, dabbobin daji ya zama sun dawo cikin mutane saboda tsabar yunwa da aka yi. Ya ce wa fihi aidan ta'unu Amwas. Haka shi ma wasu malaman tarihi suke cewa a Ammawas, wasu kuma suke cewa Amawas. To a wannan dai shekarar ne kuma aka yi ta'unu Amawas. Wannan shi ma Ya sunanta, annoba da aka yi a Sham, wanda Sayyidina Umar ya tafi Sham ma ya tarar ana wannan annoba, aka gaya mara hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce in ana annoba a gari kar a shiga, na garin kar su fita, sai ya koma. Wannan yana wajen Ibn al-Asir kamar yadda yake cikin Alkamil fit Tarikh. Kuma na yi mana ishara maganar shekarar da ta faru, Imamu Zahabi yana ganin a shekara ta 17 ya faru. Shi yasa Imamu Zahabi a cikin Tarihul Umami wal Muluk yake cewa wa fiha, a cikinta ne, yana nufin shekara ta 17 bayan hijira, kanal qahtu fil Hijaz, aka yi fari a yankin Maka da Madina, wa summiya amur ramadati, sai aka sa wa wannan shekara shekarar toka. Saboda me? Saboda tsabar fari da aka yi. In kuka lura, dalilin da yasa ake ce mata amur ramadati, na ka mana magana ta cewa saboda ƙasa in ƙura in ta tashi kana ganin ta kaman toka. To amma kuma akwai wata maganar ta daban. To mu shiga. Malam ya ce a nan gaban summiya bi amir ramadati, an ce da ita amur ramadati ne li'annal arda, saboda ƙasa iswaddat, ta yi duhu, ta yi baƙi kaman toka, min ƙillatil matsari, saboda ƙarancin ruwa, hatta ada launuha, har sai da yanayin kalar ƙasa ya jirkice ya koma shabihan, yana kama birramadi, da toka. Kaga a nan wajen abinda shi kuma malam ya kawo mana kenan. Wasu daga cikin maganganu kenan na me yasa aka kira ta da amur ramadati. Ana ganewa? Yawwa. Idan ka koma wajen Aliyu Sallabi, za ga yana cewa fafi sanati 18 asaban nasa fil jazirati maja'atun shadidatun wa jadbun wa qahtun washtadda al-ju'u hatta ja'alat al-wahshu ko kuma al-wuhushu ta'awi ila al-insi, kamar yadda ne mana ishara. Sai ya ce, ya matsa gaba, sai ya ce wa hara'an nasu, mutane sai suka ringa baro garuruwansu. Kun san karatun muna karanta rayuwar sahabbai ne, ko muna kallon yadda suka yi shugabanci, ko muna kallon yadda shugabannin yanzu suke shugabanci, da yadda aka cika ƙwaƙwalen mutane da cewa abin da yake adalci a shugabanci shine tabbatuwar demokuraɗiyya. Mu ko muna cewa ƙarya ne, ba a taɓa yin zalunci da hauka da jahilci da jakanta a shugabanci kamar demokuraɗiyya ba a taɓa ba. Lokacin da wannan yunwar ta taso, mu ma ai muna cikin yunwar ai ko? Yanzu ne ma dai kaman Allah ya ɗan sassauta mana, amma kun sani akwai 'yan shekaru a baya sai da aka daina tambayar me yasa naga karami. Ba wanda zai ga karami ce wai ma ya naga karami ba ka da lafiya, to shi ma a rame yake. Abin da ya sa ka karame kuma common factor ne malam, in ji masu maths, in ji 'yan word kuma suka ce general, kowa sai da ya ja malam. Lokacin da wannan yunwar ta faru, hara'an nasu, mutane duk sai suka ringa baro garuruwansu, min a'maqil madinati, daga garuruwan da suke nesa da Madina, Kawai suka ringa baro garuruwansu ilal Madinati, suna tahowa garin Madina. Kamar mu yi wannan in te mana yawa, duk mu tattara mu tafi Abuja, tun da bila basmati ake ci, in an girka a fito mana da ita. Malam, duk suka tafi garin Madina. Yuqimuna fiha, suka tare a garin Madina. Qariba au qariban minha, wasu kuma kusa da garin Madina. Wayaltamisuna lada amirul mu'minina hallan, suna neman mafita a wajen amirul mu'minin, shine Sayyidina Umar. Ka kalla yanzu wannan matsalar a wajen 'yan geography da suke karanta environmental hazard, wannan matsalar ta drought, ta alƙahtu, fari, rashin ruwan sama, natural ne ko artificial? Natural ne, ba wani ne ya kawo shi ba, ba wani ne ya kawo shi ba. Amma sun taho duk da haka gurin amirul mu'mini da za a zo. Ai kai ne shugabanmu, kai ka san yadda za a yi. Yanzu misali kamar a gida ne, idan gidan ya rushe, ana ta ruwa da damuna sai ya rushe, duk 'yan gidan gurin bayan wa za su da su laɓe? Mai gida, ubanku, ai kai ne ubanmu, ita kuma ai kai ne mijina. To fa kama haka shugabanci yake fa. An rasa yadda za a yi, to ai kai ne mu jagoranmu, saboda haka kai za ka gaba ɗaya. Malam, suka dawo wajen Sayyidina Umar. Fakana al-Faruq aktharun nasi ihsasan bi hazal bala. Sayyidina Umar wannan masifar da aka shiga ta fi taɓa shi fiye da kowa. Ba wanda hankalinsa ya tashi kamar Sayyidina Umar. To mu dawo cikin littafin gaban. Wastamarra hazal halu, wannan yanayi na rashin ruwa da fari da yunwa da mutuwar mutane da mutuwar dabbobi, kai malaman tarihi suka ce fa sai da ta kai mutum zai yanka dabbarsa, in ya yanka ta wallahi ba za ta ciwu ba, saboda ita ma yunwa ta lalata ta. Ɗaya daga cikin littattafan tarihi, ko Ibnul Athir a cikin Alkamil fi Tarikh, ko kuma Ibnu Jarir Tabari a cikin Tarihul Umami wal Muluk, ko kuma shi Ibnul Athir ɗin ya ɗauko maganar a wajen Ibnu Jarir, kowa yana da ita. Wani a lokacin ya yanka dabba, da ya yanka dabbar ya feɗe ta, ba komai sai ƙashi. Malam ya ce wa Muhammada, malam ya ga ba komai. To wastamarra hazal halu, wannan yanayi haka ya ci gaba tis'ata ashhurin, tsawon watanni 9. Fakataba Umaru, Sayyidina Umar ya rubuta, ila Abi Musa, zuwa ga Abu Musa al-Ash'ari, bil Basrati, Abu Musa yana Basra, wa ila Amr bin al-As, ya rubuta wa Amr bin al-As, ya ƙulu, yana ce da shi, ya gauthahu li ummati Muhammad. Kawai rubuta wasiƙa yayi, kawai abin da ya gaya wa Amr bin al-As kawai, wa gauthahu li ummati Muhammadin, wa gauthahu li ummati Muhammadin, wa gauthahu li ummati Muhammad. Shi kuma Abu Musa, Amr bin al-As yana gwamnan Misra a lokacin. Lokacin da wannan takaddar ta riske shi, ɗaya daga cikin malamai ya ce, sai shi kuma ya ce, amsawarka ya amiral mu'minin. Ya ce, wallahi zan turo ma da ayarin abinci, dabbobi laftu suna ɗauke da kayan abinci, farkonsa yana Madina, ƙarshensa yana Misra. Malam, aka kawo agaji. Kafin a je nan, a wannan tsawon wata 9 da aka yi, kai ka san abubuwa sun faru. Daga cikin abubuwan da malaman tarihi suke faɗa, ana cikin wannan yanayi.
Ji'a li Umar bin al-Khattab fi amir ramadati bi khubzin maqtut bi samanin, fada'a rajulan badawiyan liya'kula ma'ahu. An kawo Sayyidina Umar abinci, gurasa da kaman ka ce romo mai kitse a ciki da abu zai ci. Sai ya tafi sai ya nemo wani mutumin ƙauye, ya ce zo mu ci abinci. Sayyidina Umar, shugaban musulmin duniya, ya nemo wani ɗan ƙauye, ba ma ɗan birni ba, zo mu ci abinci. Sai suka zauna suna ci. Faja'alal badawi, wannan mutumin ƙauye kawai sai ya kasance ya tabi'u bil luqmatil wadaka fi janibi sahfati, sai ya ringa ɗaukar lomar yana bibiyar inda ya ga kitsa-kitsa da romo a cikin abincin na, yana nan yake ɗiba yana ta ci yana lashe abin nan, farantin abinci. Faƙala lahu Umar, sai Umar ya ce da shi, ka annaka muqfarrun min alwadaki, ice kamar baka samun abinci mai roma-roma da kitse haka ka ci. Faƙalal badawi, sai wannan balaraban ƙauye ya ce da shi, ajal, ƙwarai kwa ya amiral mu'minin, ma akaltu samanan wala zaitan, ice ban ci kitse ba, ban ci zaiti ba, mai, wala ra'aitu akilan lahu, kai ba ma ni na ci ba, na ga wanda ya ci ma wallahi ban gani ba, munzu kaza wa kaza ilal yau, tun lokaci kaza kawo yau. Kamar ya ce ai ni ya amiral mu'minin, ai wata na 5 tun daga fara wannan yanayin ban ci ba, ban ma ga wanda ya ci ba. Fa halafa Umar, a wannan gabar sai Sayyidina Umar ya ce, wallahi la azuqu lahman, ba zan ƙara cin nama ba, wala samanan, ko kitse, abinci mai kitse ko kace mai romo, hatta yahyan nasu, har sai ruwa ya zuwa mutane sun fita daga wannan kunci. Walaƙad ajma'a riwatu jami'an anna Umar kana sariman fil wafa'i bi hadha al-qasm. Aliyu Sallabi ya ce duk masu ruwaya sun yi ijma'i akan Sayyidina Umar sai da ya cika wannan alƙawari. A wannan yanayin bai ƙara cin wani abu mai daɗi ba. Me abincinsa? Busasshiyar gurasa da zait za a kawo masa, yana dangwala yana ci. Shi sa idan ka koma cikin Tarihul Umami wal Muluk na Ibn Jarir at-Tabari, za ga yana cewa kataba ilayya sirri an Shu'aib an Sayf an Rabi' bin Nu'man wa Abil Mujalid Jarad bin Amr wa Abi Uthman Yazid bin Usaid al-Ghassani, ice wa Abi Harisa Muhriz al-Abshami, ice bi isnadihim wa Muhammad bin Abdullah an Quraib qalu asabatin nas fi imarati Umar radiyallahu an. Ya samu mutane lokacin khalifancin Sayyidina Umar sanatun fari bil Madinati, a garin Madina, wa ma haulaha, da garuruwan da suke kewaye da Madina. Fakanat tasfi idha rihat turaban karramadi, sai zamana iska tana kaɗawa, idan ta kaɗa da ƙura kai ka ce toka ce. Fa summiya zalika al'amu amar Ramadi, sai aka sawa wannan shekara ake kiranta da Amul Ramadi. Ice fa'ala Umar Allah ya zuƙa samanan, Sayyidina Umar ya yi rantsuwa ba zai ƙara cin abu mai kitse ba, wala labanan, ya daina shan nono, wala lahman, Ya daina cin nama hatta ya hayyan nasu min awwalil haya, har sai ruwa ya dawo. Fakana bidhalika hatta ahya nasu min awwalil haya. Haka kuwa ya ci gaba da rayuwa har sai da mutane suka fita daga wannan hali. Shi yasa kaga a can wajen a Aliyu Sallabi ya ce ma gaba ɗayan ruwatu sun yi ijima'i akan cewa bai ƙara cin wannan abubuwa ba sai da aka fita daga cikin wannan hali. Ibn Jarir at-Tabari a cikin dai wannan ruwayar, kamar yadda Ibn al-Athir ya ambace ta a cikin Al-Kamil fi Tarikh, kuma haka a ya sunansa Sheikh Aliyu Sallabi ya ambata ta, wata magana da za ta baka mamaki dangane da Sayyidina Umar. Me ya faru? Ana cikin wannan yanayi, bayan ya rubuta wannan wasiƙa ga gwamnoni na sauran garuruwan musulunci cewa su kawo ɗauki, kamar yadda Ibnu Jarir ya ambata, kamar yadda a nan wajen malam ya ambata mana a cikin Hiqba, kuma an kawo ɗaukin, ana ganin abu ya warware, to sai wani abu ya faru. Aliyu Sallabi ya ce wa min zalika annahu lamma qadimat ila suqi ukkatu samani. A wannan yanayi, ana wannan yanayi din, sai aka kawo, ka iya cewa gora, ka iya cewa salka ta saman. In an ce ukka, wata ƙaramar jaka ce ta fata da suke zuba mai a ciki, nono, giya, kaza. Kamar yadda mu muke ɗaukan man shanu, ka iya fassara saman ɗin ma da man shanu, muke ɗaukan sa ƙoƙo mu kai kasuwa, su kuma a cikin irin wannan abar ukka suke kaiwa kasuwa. To sai aka kawo ita ukka ɗin nan kasuwa ta siyarwa. Kaga abubuwa sun fara warwarewa ko? Wa watbun min labanin, da irin wannan kuma ta nono. Nono in za mu kai shi kasuwa, mu a ƙwarya muke kaiwa, su kuma a irin wannan abar suke kaiwa. Fashtarahuma gulamun li'umar, kawai sai wani yaro na Umar sai ya siye su bi 40 dirhaman, da dirhami 4 ya siye su, ukkatun min samanin wa watbun min labanin. Kamar yanzu ka ce isiyo ƙwaryar man shanu da ƙwaryar nono misali, ana ganewa. Thumma ata Umara, sannan sai ya zo Umar da ita. Faƙala, ya ce ya amiral mu'minin, ya ce ya amiral mu'minin, al-mu'minina qad abarra Allahu yaminak, ya amiral mu'minin, qad abarra Allahu yaminaka wa azama ajraka. Allah ya warware maka rantsuwarka, ka rantsi ba za ka sha nono ba, ba za ka ci abu mai daɗi ba, har sai Allah ya yaye wa mutane. Allah ya warware ma rantsuwarka tunda ya yaye ma. Allah ya girmama, ko kuma addu'a ce yake mar Allah ya girmama ladanka. Ice qadima suqa watbun min labanin wa ukkatun min samani, jaka-jaka ta mai da kuma ta nono aka kawo a kasuwa. Ibta'tuha bi 40 dirhaman, na siye su da dirhami 4. Faƙala Umar, sai Umar ya ce aghlaita, ka yi ɓarnar kuɗi, ka yi ɓarnar kuɗi, ka ɗauki dukiyar musulmi har dirhami 4 ka je ka siyo mun wannan. Ice fatasaddaq bihima, ka ɗauke su ka je kai sadaka da su. Fa inni akrahu an akula israfan, Ni ina tsoron kada na yi almubazzaranci wajen cin abinci. Ihin ya Umar, aina misluka ya Umar, ashamsu anta amil qamar. Ina irin Umar a cikin shugabanci yanzu? Suna ina wa'anda suke mulkan mu irin Umar? Babu, babu kawai. Na'am, 40, 40, dirhami 40. Bayan ya yi ma wannan maganar, daga cikin abin da nake so ku sa lura a kai, sannan sai ice, kaifa ya'anini, ta ya za a ya shafe ni na mai da hankali akan sha'anun ra'iyyati, sha'anin wa'anda nake mulka, idza lam yamassani ma massahum, idan bala'in da ya shafe su bai shafe ni ba, ya zan ji in ɗanɗana abin da suka ɗanɗana don na mai da hankali wajen warware matsalarsu? Ashamsu anta amil qamar, ihin ya ibn al-Khattab, aina mithluka ya Umar. Anan zaka gane zaluncin da aka yi ma. Asibiti ɗaya kuke zuwa da su? Makaranta ɗaya ‘ya'yanku suke zuwa? Irin abinci ɗaya kuke ci da su? Irin tsaron da aka baka ake ba su? Gidan da suke kwana a irin naka gidan suke kwana? Wutar lantarkin kulayin ku ɗaya, in fuse ya haɗi yanda babu wuta a gidanka babu a gidansu? Titina irin wanda kake bi suke bi? Ababen hawan ku iri ɗaya ne? Riga iri ɗaya kuke sawa? To ta ya za a yi su gane halin da kake ciki? Ta ya za a yi su gane halin da kake ciki? Akwai wata baiwar Allah da wani ƙanin mahaifiyata ya auro, sai zamana tana da alaƙa da wani da da shi aka yi gwamnatin Kwankwaso ta farko, kuma da aka da ta biyu ma da shi aka yi. Kawai fa yana cikin 'yan amanar gwamna da harkar Kwankwasiya. Wataran tana tare da iyalinsa, familinsa, ta ce sai aka kama hira. A fa wancan lokutan fa sai ta ce za a iya samun mutumin da ba shi da 25,000. Wallahi gaba ɗaya suka yi fir suka ce ƙarya ne, ba zai yiwu a ce wai ga wani wai bai da 25,000. Shi kansa Kwankwason ba ana rawaitowa ba cewa an taɓa cewa mutane ba suna cikin wahala, ya ce duk tsiran Kabiru mai tsire na Mandawari suwa suke cinyewa. To ta ya za a yi su gane halin da kuke ciki? Shi ne irin abin da Sayyidina Umar ya faɗa a nan, ya ce kaifa ya'anini sha'anur ra'iyya idza lam yamassani ma massahum. Idan abin da ya same su bai same ni ba, ta ya za a in san halin da suke ciki in tashi na magani? To fa ba ma wai abin da ya same su ya same shi ba, a'a, abin da ya same shi shi bai ma same su ba. Shi isa malaman tarihi suke cewa wa qad ta'athara Umar fi amir ramadati, ya yi tasiri akan Umar wannan musiba ta wannan fari da aka yi, hatta taghayyara launi, mala har sai da launi yanayi na Umar radiyallahu anhu ya canja. Fari ne, balaraban mutum, kyakkyawa ne Sayyidina Umar. Amma wallahi tallahi ana rawaitowa daga Iyad bin Khalifa, ice ra'aitu Umar, na ga Umar amar ramadati, a amur ramada, wa huwa aswadul launi, ya koma baki. Yace walaqad kana rajulan arabiyyan, Mutum ne fa Balarabe, ya akulu samana wallabana, falamma ahmala nasu harramaha. Lokacin da mutane suka shiga cikin tsanani da fari da yunwa, sai ya haramta wa kansa cin wa'annan abubuwa, shan nono, cin mai kaza. Fa akala zaita, ya zama na zait shi yake ci. Zait fa man a ci balbal ne fa, a ci balbal fa ake kunnawa, sai ya zama da shi yake ci. Saboda me? Saboda ya koyi wannan rayuwar a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aisha radiyallahu anha ta ce muna yin wata 2 a gidan manzon Allah ba a shafa mai. Ka yi tunani, wata 2 a Kano baka shi baka shafa mai. To tuno su a Sahara suke, ga ƙura, ga sanyi da yake busar da fata. A ce lokacin sanyin da ake yi a nan da sanyi, kai wata 2 baka shafa mai ba. Aka ce to ta ya za a yi, ya aka yi ba kwa shafa mai? Ta ce man a ci balbal ɗin in aka same shi ɗan kaɗan ne, ko dai mu sa a ci balbal ko kuma mu shafa. A'a, na jirkita ma abin, muna wata 2 ba a kunna fitila ba a gidan manzon Allah. Ta ce garin ya, aka ce garin ya wata 2 ba a kunna fitila? Ta ce to man kunna a ci balbal ɗin shi muke shafa, ba zai isa a kunna a ci balbal kuma a shafa ba. To kaga ashe shi zai ɗin ma asali me suke sawa ma? A ci balbal, a ci balbal. Kamar yanzu kai a ce wai ma ka rasa man shafa, sai manja kake shafa ko man kuli. Haka kaga kai saboda ba zai yiwu ba ma dariya ma abu. Na? Eh, ba su biyo lokaci, gaskiya ne malam Mahmud, ba su biyo lokacin ba wallahi, hanni na shafa. Ba su biyo lokacin ba. Na ci shinkafa da miyar kuka. Allah kuwa ma. Na sha zama in zauna ina jiran yunwa ta kashe ni da ganye gani, amma gani ta buga ta bani. Amin. Sayyidina Umar ya ce fa akala zaita hatta ghayyara launu wa jaa fa aksa. Yace ya koma da zait ike ci har sai da yanayinsa ya canja, yunwa ta kama Sayyidina Umar. Sayyidina Umar yana da wani yaro Aslam. Wannan Aslam ɗin shine wanda suna tare da shi ya ga wannan mata ta bayan gari wadda take da yara suna kuka. To wannan Aslam ɗin ya ce kunna na ƙulu a Amul Ramadi, wallahi mun kasance muna cewa laulam yarfa'illahu ta'ala almahla, wallahi ba dan Allah ya ɗauke wannan fari ba na Amar Ramadi, lazananna anna Umar ya mutu hamman bi amril musulmi. Wallahi da an daɗa wani lokaci ba a yaya wannan musibar ba, wallahi da Umar sai ya mutu saboda baƙin ciki da tashin hankali da tausayin yanayin da musulmi suke ciki. A haka inda demokaradiyya suke mulkarka? A haka haka suke mulkarka? Sayyidina Umar wani lokaci a wannan yanayi na Amul Ramadi ya yanka raƙumi. Me yanka raƙumin zai yi da shi? Ai Mun ce mutane sun riƙa baro garuruwansu suna tahowa Madina da kewayen garin Madina su zauna. To Umar ne yake ciyar da su. Umar fa, kai kuma janye ma tallafi ma akai. To wataran ya yanka raƙumi da za a ba wa mutane. Kawai wa'anda suka yanka raƙumi sai suka samu wajen ɗan tozo-tozo da tsoka-tsoka aka ɗan yayyanku, mala aka ɗan haɗa wa Sayyidina Umar a nasa abinci. Fa'utiya bihi fa'iza ƙidurun min a'a sanamin wa min kabid. Aka kamar abincin nan, mala yana duba sai ya ga hanta ce da wajen tozo-tozon raƙumi. Ka san malam, in ka san nama, tozo duniya ne. Sai aka kawo masa. Faƙala, sai ya ce, anna haza, wannan kuma fa? Sai suka ce, ya amiral mu'minina, min aljazuri allati naharna al-yawma. Kaga ashe kullun ana yankawa. Sai suka ce na yau ne, daga raƙumin da muka yanka ne yau. Ƙala, sai ya ce, bakh bakh, kamar ka ce kai co kai co, bi'sal wali ana, tir da shugaba irina, in akaltu tayyibaha wa at'amtu nasa karadisaha. In na ci gun da ya fi kyau, na ɗau wanda yake mara daraja. Ai duk raƙumi, duk kayan ciki ba abin da ya kai hanta, duk jikin tsoka babu inda ya kai tozo. Ice to tur da ni, na zama lalataccen shugaban aka ce wajen daɗin zanci na bawa mutane tarkacen. Ihin ya ibn al-Khattab, ash-shamsu anta amil qamar, aina mithluka ya Umar? Ice irfa hazihi sahifa, ice ku ɗauke wannan farantin, hati lana ghaira hadha at-ta'am, a kawo mana wani abincin ba wannan ba. Fa utiya bi khubzin wa zait, aka zo da busasshiyar gurasarsa da man a ci balbal. Fa ja'ala yaksiru bi yadihi wa yusarridu dhalika bizait, sai ya karyi gurasa, idan ce ma busasshiyar gurasa, ƙas ikarye ta, ishashafa mai ya ci, radiyallahu anhu. Thumma qala, sannan ya ce, wai haka ya Yarfa, ice tir da kai ya kai Yarfa, wani yaron sani, ice ihmil hazihil jafna hatta ta'ti biha ahla baiti Yathmag. Yathmag wani guri ne, shine ma yayi waƙafin gurin. To akwai wasu mutane da suke rayuwa a gurin. Ya ce ya fa fara cin gurasan ma fa, gurasan ma fa da zai ɗin ya fara ci, kawai sai ya tuna wa'annan mutanen. Ya ce kai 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 can kawa ne, na manta, ɗauki gurasan nan ka tafi ka je ka kai wasu wana, fa inni lam atihim mundu thalathati ayyam, kwana na 3 ban kewaya su ba. Shi ba kun sani ba, da daddare mun faɗa, patrol yake malam da daddare, yana jin ina ake da matsala da kansa malam. Sauran garuruwa kuma kullun 'yan aike ne akan hanya, ana kawo masa rahoto, ya ake ciki, ina ake da matsala. Ice kwana na 3 ban kewaya su ba, kuma ina zaton su ma ba su da komai, ɗauki ka je ka kai musu. Waye wannan? Umar, khalifan annabi na nawa? Na biyu. Khalifan annabi na biyu wanda aka raba mu da su. Matasanmu, yaranmu 'yan makaranta, duk in za mu koya musu shugabanci a makarantunmu, wa'annan ake koya musu? Ba su ake koya musu ba, sai dai ka ji ana maganar su Nebuchadnezzar. Allah kuwa malam, idan theories ne malam, sai dai ka ji ana conflict theory of Karl Heinrich Marx.
Wasu kawai in za a nuna musu wasu adalan shugabanni, za a je cikin Yahudawa ne a ɗauko wani. In za a nuna musu gwaraza, za a je cikin Yahuda ne a ɗauko. Abin da muke musu kenan tun daga secondary har ina, har jami'a. Ni ma da nake muku magana, idan aka bani subject zan koyar, haka nake. Sai dai idan na yi na samu gaba in tsitsine musu, in gaya musu gaskiya. Amin. Wannan fa rayuwar da Sayyidina Umar yake yi, ba fa shi kaɗai yake yi ba. Gidansa ma, su Sheyi Tinubu na gidansa bai ƙyale su ba. Wata ran Sayyidina Umar, malam, kawai ya shigo gida, kawai sai ya ga yaro daga cikin 'ya'yansa da ɗan itaciya a hannu, kaman tufa haka ko mangwaro, kawai yana sha. Yace, "Kai, wannan kuma daga ina? A Government House?" Wallahi tallahi, a Government House, ba a gidan talakawa ba. Kawai Umar ya ƙwace abin nan, malam. Yaro ya fita yana kuka. To wannan ne zai nuna ma ashe ma yaron ƙarami ne. Ya fita yana kuka, malam. Kawai sai na Umar, malam, sai ya shiga auditing, ana bincike a ina. Sai da bincike ta da shi, a ai yaron hatsi ya bayar tafi ɗaya aka ba shi wannan ɗan itace. Ya ce, "Okay, to na ƙyale ku haka, mu dawo cikin littafin." Amin. Malam ya ce, wa kharajan nasu lilistisqa'i, mutane suka fita don roƙon ruwa. Idan ka koma cikin Tarihul Umami wal Muluk, ka koma cikin Alkamil fi Tarikh na Ibn al-Asir, za a ga abin da ya faru. Ɗaya ne daga cikin sahabbai kawai yana kwance sai mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya yi mar maganganu da suke nuna kaman tuhumar Sayyidina Umar akan shugabancinsa. Malam yana tashi kawai sai taho fada, ice wa mai gadi, "Ka je ka ce wa Umar ɗan aiken manzan Allah ne ya zo." Nan da nan Umar ya ce a shigo da shi. Yana shigowa ya ce, "Na yi mafarki jiya, ga abin da na gani." Nan da nan ya fito daga gida hankalinsa a tashe, isa aka yi shela, mutane suka taru a masallaci. Ya ce, "Ina haɗa ku da Allah, ku gaya mini me na yi muku, wane hukunci na ɗauka a kanku, me nazartar wanda kuke ganin dama ban yi haka ba da kaza ne?" Suka ce, "Babu, babu." "To me ya faru?" Suka ce, "A'a Umar, baka gane ba ne. Wannan maganar ta Annabi abin da take nufi shine ya akai kake ta zaune baka fita roƙon ruwa ba?" Shine malaman tarihi suka ce sai su suka fahimci saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma Sayyidina Umar yana zaton shine yayi laifi. To a nan ne sai wa kharajan nasu lilistisqa, mutane sai suka fito, ice to a fita roƙon ruwa. Wa akhraja Umar ma'ahu al-Abbas, Sayyidina Umar ya fito tare da shi, da ya fito da Abbas babban manzon Allah tare da shi, amman Nabi sallallahu alaihi wasallam, liyastasqiya linnasi, dan ya roƙa wa mutane ruwa. Dan ya roƙa wa mutane ruwa ko kuma dan a roƙe shi ruwa?
To kaga a nan wajen ne sufaye da ike baƙaƙen jahilai ne, sai su yi hujja da wannan, wai an yi roƙon ruwa da Abdullahi da Abbas, sai su juya abin wai shi aka roƙa. Saboda haka ya halatta a roƙi shehuwa ne, ya halatta a roƙi shehuwa na, in babu ruwa a roƙi wa a roƙi ne. To kaga nan a fito da shi dan ya roƙa wa mutane ruwa, ko malam ya ƙara kama mana ruwa da za ta kuma fito da abin fili. Faqamal Abbas, Abbas ya miƙe, fa khataba, yayi bayani, wa aujaza wa salla, yayi sallah, summa jasa, sannan ya zube akan gwiwoyinsa, ala rukbataihi, akan gwiwoyinsa, wa qala, ici: Allahumma iyyaka na'budu. Ka kalla yanzu, dan Allah ya kamata mutum ya zaci wai Abbas aka roƙa? Tura shi aka yi gaba, aka ce roƙan mana Allah ruwa, muna sanya maka rai a matsayinka na baffan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A in haka ne, baban Aliyu ɗan Abi Talib ai shi ma baffan manzan Allah ne kenan. Da ya raraye shi ma za a iya cewa roƙa mana ruwa saboda kai baffan manzan Allah ne? Eh, a'a. Saboda me? Eh, saboda shi ba musulmi ba ne, ba shi da wannan daraja. Waye yake da wannan darajar? Abbas. Saboda me ya ka jamar wannan darajar? Wannan na kama ni saboda ya kai wukan gindi da ita, saboda shubhar masu cakuɗa hadisin abawai Rasulillah da kuma wannan. Sai su ce to gashi ga ma baffan sama an ce kaza, ballantana kaza. A ina jin an gani. To Malam Abbas ya ce, Allahumma, ya Allah, iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, kai kaɗai ɗaya tal tilo muke bautawa, kuma da kai ɗaya tal muka dogara. Allahumma ighfir lana. Kafin nan in ka koma sauran littattafan tarihi, ya yi maganganu, ice Allah, ababen da muke jiran su kawo ɗauki sun gaza, kaza ya gaza, kaza ya gaza, kaza ya gaza, kai kaɗai muka dogara da kai. Allahumma ghfir lana warhamna, Allah ka yafe mana zunubanmu, saboda wannan farin da ka gani, Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim fa bima kasabat aydikum. Da akwai abin da aka aikata, shi yasa aka ga wannan farin, Allah ya jarrabe su. To Allahumma ighfir lana. Kuma wanda ya aikata wannan abin fa, wataƙila wani mutum ne shi kaɗai ya aikata wani abu, kawai Allah ya ɗauke ruwan sama. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku kiyayi masifar da in ta zo ba mara mutuncin kaɗai za ta taɓa ba, kowa za a haɗe a darkaki. Allah yana da rariyar tankaɗewa ya fitar da tsaba daga tsakuwa in an je lahira. To shi yasa kaga sai Abbas ya ce Allahumma ighfir lana, Allah kai mana gafara idan zunubi muka aikata, warhamna, Allah ka ji kanmu, warda anna, Allah ka yarda da mu. Kaga kaman yanda ya san Allah, Abbas ya san akwai matsala ne, shi yasa abin nan ya faru. To Allah ka yarda da mu, ka yi haƙuri da mu, ka yafe mana. Thumma sarafa, sannan ya juya. A wasu littattafan tarihi za ka tarar cewa Sayyidina Umar ma ya zo ya ƙara yin addu'a, ya yi wa mutane bayani. Daga cikin abin da ya gaya musu ya ce wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara Kaga ashe da me ake roƙon ruwa? Da istighfari. Kuma wannan ba Allah zai saukan muku. Kaga kai Allah malam ya ƙware. Yursilu samaa alaikum. Kaga bai taƙaice, bai ce yursilu matara alaikum midrara, bai ce zan saukan muku da ruwa mamaku ba, zan saukar muku da sama. Alkhairan Allah da suke sauka daga sama iya ruwa ne? Suna da yawa. To duk wani alkhairi da kake nema a gurin Allah malam, zaka iya neman sa da istighfar. Ka duƙufa malam kana neman gafarar Allah, ka takura wa zunubanka sai sun ƙare. Idan zunubanka suka yi ƙar, to kai kuma kusanci kake samu kusa da Allah. In ka zama kusa da Allah kuma, in ka ce yayi sai yayi wallahi. Kai wallahi wani lokan ka ce yayi ma yayi. In ka ga ya ƙyale ka malam, kai kai nisan kiwo, kai kai nisan kiwo. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i iza da'an. Kaga ashe Allah shi yana kusa, sai dai kai kai nisa malam, ka fanɗare, ka watsi, ka zama watsatsi. Allah ya tattara mu guri guda kan mu watsi. Amin. Umar ya yi bayani, ihore su da lallai su ci gaba da istighfar. Thumma sarafa fama balagul manazila, ba su koma gidajensu ba, raji'ina, suna masu koma gida, hatta khadu bil gudrani, har sai da suka ringa ratsawa ta cikin 'yan ƙananun ruwaye, ruwa da in an yi ruwa ba gun da yake da rami ruwa yana taruwa ba, to kai sai da suka rasa hanya ma in za su wuce sai sun bi ta cikin irin wannan ruwan saboda ruwan da aka yi kafin a koma ina gida. Kazan an taba cewa a Kano ruwa ya yi nisa malam, muka fita roƙon ruwa, Kiristoci suka fita, kuma ana dawowa aka yi ruwa. To da haka yanzu abin akwai implication, Jesus ne ya yi ruwa. Kaga su mahaukatan sai su zaci fa wai addu'a su ce, sun je sun gama zagin Allah. To Allah ya sauke. Wani zai iya tunanin cewa a'a, to yaya za a ce watakila wani abu suka aikata shi isa abin da ya faru da su ya faru da su? Ana ganewa? A ƙarƙashin Amul Ramadi za ka tarar malaman tarihi suna kawo wani abu, shi ma zan kama ne shi ne saboda mu ga yaya ake shugabanci a musulunci, kuma ya abin ya kamata ya kasance, kuma ya yaushe ake nasara. Za ka tarar Ibn Jarir at-Tabari ya kawo magana, Ibn al-Athir a cikin Al-Kamil fi Tarikh ya kawo magana. Shine a wannan tsuki an samu wasu daga cikin musulmi malam sun je sun kwashi giya. Ana ganewa? Ya ce inna nafaran minal musulmi na asabu sharaba, wasu musulmi suka je suka sha giya, minhum Dirar wa Abu Jandal, da Dirar da Abu Jandal da wasu kuma malam aka je aka zuba kaya. Abu Ubaida ibn al-Jarrah ce fasa'alnahum, muka ce kai ya aka kuka je kuka shawo giya? Fata'awwalu, malam kawai sai suka yi tawili, wa qalu, suka ce khuyyirna fakhtarna, ai Allah zaɓi ya ba mu dangane da giya, ko mu sha ko mu bari, muka zaɓi mu sha, ina ruwanku da mu? Allah ta yi fa hal antum muntahun, shin za ku daina sha ko ba za ku daina ba? To mu ba za mu daina ba, shine muka ci gaba da shan kayan mu, ina ruwanku da mu? Wallahi tallahi malam kawai suka fassara ayan nan haka. A Abu Ubaida ibn al-Jarrah ya ce to ku tsaya. Malam, kawai aka tashi ɗan aiki, aka rubuta wa Amirul Mu'minin Umar bin al-Khattab, ga fa abin da su Dirar, su Abu Jandal da wasu suka yi, an musu magana sun ce ai Allah ya fa hal antum muntahun. Sayyidina Umar ice to abin da ake nufi fa hal antum muntahuna, ya'ani fantahu, ma'anar shine ku daina, ba wai zaɓi aka ba ku ba. Sannan sai Sayyidina Umar ya ce da shi, Sayyidina Umar ice da shi, ka kira su gaba ɗayansu, ka kawo su gaban mutane, ka tara mutane, ka tambaye su, shin giya haram ce ko halak? Kawai tambayar da za ka yi musu ke. Umar ya ce kai Abu Ubaida, idan ka tambaye su giya halak ce ko haram, in suka ce haram ce, to kai musu haddin giya. Kaga yanzu sun tabbatar da fassarar su ba haka ba ne ko? Idan suka ce a'a ai halak ce, ice ka sara kawunansu. Saboda me? Saboda sun ƙaryata Allah. To a nan ne kuma za ka gane ashe da wanda ya je yana zaune a majalisa shi baya shan giya, amma kawai yana cewa a Allah wannan ai tauye incin ɗan adam ne, ku bar su su sha giya su halakce. Da shi kuma mai shan amma ya yadda haram ne, wa ya fi girman zunubi? Wanda baya sha. Wanda yake sha an aka kama shi me za a yi mar? Bulala. Wanda kuma yake halatta mar fa shi kuma fa kisa. Wannan kuma zai nuna ma munin halatta haram ko haramta halak. To kuma darasin da za mu ɗauka shine irin abin da Muhammad bin Salih al-Uthaymin rahimahullah ya faɗa a cikin Alƙaulul Mufid a ƙarƙashin babin da Muhammad bin Abdul Wahhab ya ƙulla cewa babin wanda ya yi wa wani ɗa'a cikin halatta haram ko kuma haramta halak, to ya riƙe shi abin bauta koma bayan Allah. To shi Muhammad bin Abdul Wahab sai ce wanda ya riƙe malami ko shugaba yana halatta mara haram ko ya haramta mara halak, to ya riƙe shi a matsayin abin bauta koma bayan Allah. Sai Muhammad bin Salih al-Usaimin yake so ya ma ishara me yasa ya taƙaito a ambatan malamai da shugabanni. Yace saboda malamai da shugabanni in suka gyaru, al'umma ta gyaru. Malamai su ne za su faɗi me daidai, shugabanni su tsaye su tabbatar an yi daidai. To yanzu kaga a wannan matsalar waye ya tsayo a kai? Umar. Idan ba dan shugaban tsayayye ba ne, da tuni fitina ta faru wallahi. Har yanzu da an ban maganar a haka, har yanzu wani kai wallahi yanzu ma ban sani ba, wallahi wani zai iya zuba giya kai magana ce Allah ta yi wa fa hal antum muntahun wa hal antum muntahun. Ko musussuka ya kamata ya zuba kayan sa fa wallahi, tunda a ina Allah wallahi ko musussuka ya kamata ya zuba kayansa, saboda Allah ta yi fa hal antum muntahun, shin za ku daina? To kaga ba inda wancan kuma cewa abin da ake nufi cewa ana nufin ku daina, ai Umar ne ya faɗa. To ku kuma annabi ma ba ku yadda da nasa ba, ballantana nawa? Ballantana na Umar. To ya kamata dai ku ci gaba da shan giya kamar yadda suke cin kare. Ana tare da ni? Mu dawo littafin gabanmu. Malam ya ce an Anas bin Malikin, an yi ruwa daga Anas ɗan Malik radiyallahu an, Allah ya ƙara yarda da shi, ya ce anna Umar bin al-Khattabi, tabbas Umar ɗan Khattab radiyallahu an, Allah ya ƙara yarda da shi, kana ya kasance idza qahatu, idan aka yi fari, istasqa bil Abbasi, yana roƙon ruwa bil Abbasi da Abbas. To a nan suka maƙale, yana roƙon ruwa da Abbas, wai yana zuwa yana cewa kenan, Allah ka ba mu ruwa don Abbas, Allah ka ba mu ruwa don girman Abbas. Inda Allah haka aka yi. To me ake nufi in aka ce muna roƙon ruwa da Annabi, muna roƙon ruwa da Abbas? Me wannan yake nufi? Muna neman Annabi ya roƙa mana. Muna tawassuli da Annabi, muna tawassuli da Abbas wajen roƙon Allah. Wannan yana nufin mu ce Allah kai mana kaza don Annabi, Allah kai mana kaza don Abbas? A'a, muna zuwa gun Annabi sai mu ce, ya Rasulallahi, ka roƙa mana Allah kaza. Shi isa ma bayan Annabi ya rasu, ya mutu, ka gani, ba ya faku ba, Annabi ba fakuwa ya ba, mutuwa ya. Afa in mitta fahumul khalidun, afa in mata aw qutilan qalabtum ala aqabikum. Haka Allah madaukakin sarki ya ce, innaka mayyitun innahum mayyitun. Annabi mutuwa ya. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu, kaga da ta suke Allah ka yi mana kaza dan Annabi, ai ko ya mutu sai su faɗa. Musamman ƙasa ba ta cin jikin annabawa, saboda haka yanzu jikin Annabi yana nan tas, saboda haka da sai a ci gaba. Amma sai sahabbai suka ce bayan Annabi ya mutu sai ya koma dawa muke tawassuli? Abbas. Me yasa yanzu ba za a iya yi da Annabi ba? Saboda tawassulin shine a zo a ce Annabi roƙa mana, to ya mutu. Yanzu waye yake raye? Abbas. Saboda haka shine za a iya zuwa gunsa a ce, Abbas, roƙa mana Allah a matsayinka na baffan manzan Allah, Allah ya duba girmanka a wajensa ya amsa addu'ar da kai. Amma ba ana nufin wai ana ɗaga hannu a roƙi Allah dan wani ba, a cewa Allah yi mana kaza dan wani. Shi a wajen Allah wato ni ban isa ka ce na yi dan ni ba, sai wani ko ka haɗa shi da wani ke. To shi isa mala anan ya ce an Anas bin Malik, ruwaya daga Anas dan Malik, yace anna Umar bin al-Khattab kana iza qahatu, Umar ya kasance idan suka yi fari, istasqa bil Abbas, sai sanya Abbas ibn Abdul Muttalib a gaba, shi zai roƙa musu ruwa. Faƙala, sai ya ce, kun gani, Allahumma, ya Allah, inna, mu ɗinnan, kunna, mun kasance, na tawassalu, muna kamun ƙafa, ilaika, zuwa gare ka, binabiyika, da annabinka, fataskina, sai ka shayar da wannan. Inna kunna, wannan ya nuna yanzu ba sa yi, mun kasance muna yi da kenan lokacin Annabi yana raye. Sai ce wa inna natawassalu ilaika bi ammi nabiyina, to mu ɗin yanzu muna kamun ƙafa zuwa gare ka da baffan annabinmu, faskina, ka shayar da mu ruwa. Bi ma'ana, me kamun ƙafar? Wancan abin da muka karanta a baya, Abbas ya an tura Abbas a gaba ya yi addu'a, ya roƙi Allah. Ƙala fayusqauna, Anas ya ce idan kuma ya roƙa musu sai kaga an shayar da su. To wannan shine abin da ya faru a Amur Ramadi tare da takaicewa. Allah ya sa an gane. Da kaman yanda yawancin malamai sun taƙaice, amma abubuwa sun faru da yawa. Idan muka dawo sai mu tashi a ma'arakatu Nahawand. Abinda na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda na kuskure ko tuntuban harshe Allah ya yafe mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum.